Yadda tarbiyya ta lalace a gidan aure, wallahi ƙwace wanda yake faɗan maganan ƙarya ne. Sai dai kawai mu in za mu faɗi magana, ba ma yadda ke yadda ko kar ka yadda, ba damuwar mu bace, saboda ba ma faɗan magana don ka ba mu wani abu ko mu ƙaru da kai da wani abu. Tarbiyya ta lalace. Allah kuma ya tsare mu, ya ƙara kare mu, ya ƙara sanya albarka a cikin gidajenmu. Amma abun ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai addu'a kawai. Akwai malamin da yake ba da labari, na taɓa faɗa a masallacin Miyetti kwanakin baya. Wani bawan Allah matarsa ce ta mutu. Prof Dr. Mansur Yalwa Bauchi, wasu sun san shi anan, abokinsu ne ma. Sun je za su gaishe shi su masa ta'aziyan matarsa ta rasu. Ana zanne sai a ga kawai a wajen an zo masa ta'aziyya ba, ana zanne kawai sai a ga ya fashe da dariya, ya yi ta dariya, ya ta dariya, sai ya tsaya. Can an jima sai a ga ya fashe da kuka, har da irin ihun nan ma, wayo, kun ga da wannan ihun ai har shi yake fa matarsa ta rasu. Prof Mansur Yalwa Bauchi sai suke tambayansa, ya kai kuma annabi ya hana niyaha, ya hana ihu, kake yin ihu? Sai ya ce ai annabi ya ce duk wanda yi wa mamaci ihu za a gana masa azaba. Ya ce ni kuma ina ihun ne don a gana mata azaba. Matarsa ce. Sai suka ce masa, to kuma sai mu ga kayi dariya. Ya ce eh, abin da yasa nake kyalkyalewa dariya, in na tuno ta mutu kawai sai in ji ina dariya. Matar mutum fa, matarsa. To iyayenmu mata, na farko bari in gaya muku wani abu. Idan za ku saka wa 'ya'yanku ido a cikin gida, ku sanya musu ido su tashi da tarbiyya islamiyya. Kuma ku yi haƙuri, I'm sorry to say, iyayenmu mata, yani ku ke jawo lokaci tarbiyyan 'yan matan ku yake lalacewa. Baki san waye kawar 'yarki ba. Duk lokacin da ke zama 'yarki ita ce ƙawarki, abokiyar shawarinki, to fa zai wahala 'yarki ta lalace. A zo gida a gagar gane ke ne mamarta ko ƙawarta ne. Haka ake so a dinka jan 'ya'ya mata a jiki saboda a ba su tarbiyya. Kuma har uba ma haka ake so, babu hantara. To wallahi in kika mai da 'yarki haka, duk abin da ke damunta sai ta giya miki shi. Amma in ba haka ba, sai ki ga wata cakwakiya yana faruwa a cikin gidanki wanda baki san shi ba. Kaɗan daga cikin abin da yake faruwa, mu muna samu, muna da access da yawa inda muke jin abubuwa. Wani lokaci kuma muka yi bincike, wani abun zuwa za a giya mana, wani lokacin za a zo har gabanmu ne abun ya faru. Wa ne a gida fa, wa namiji, suna zanne a falo da kanuwarsa budurwa ce, ita ce ai baba ma haka ya ce. Kuna fahimta? Duka suna me? Suna iskanci da ita. Buɗan bakin yayan sai ya ce, amma fa mama ta fi ki daɗi. Wai a duniyar da muke ciki, ɗa ya yi zina da mamarsa, baba ya yi zina da ƙyarsa, duk a cikin gida ɗaya cakwakiyar take faruwa. Wai kuma in muka shiga jarrabawan babu ko wata masifa mu ce za mu yi kuka. A'a, ai inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja al'umma wani halin da suke ciki sai in sun canja da kansu. Da haka a cikin wannan muke ba mu shawari, kowa a nan da wanda yake jin mu, duba alaƙar ki da mahaifiyarki, duba alaƙar ka da mahaifiyarka. Annabi Musa alaihi salam wata rana ya ce, ya Allah, ina so ka nuna mini maƙocina a aljanna. Allah ya ce yanzu ma kuwa. Annabi Musa yana tsaye sai ga wani matashi ya zo zai wuce. Sai Allah ya ce, kaga wannan maƙocinka ne a aljanna, ga gidanka ga gidan shi. Annabi Musa fa a duniya shi daraja uku yake da shi. Bayan annabi ne, manzo ne, ulul azm ne. Na huɗu ma wa kallama Allahu Musa taklima. Amma ga wani ba annabi ba yana makwabtaka da Annabi Musa, ba annabi ba ne.
Baya cikin sahabban Annabi Musa ma.